Littafin Jasina, littafi na huɗu. To alhamdulillah, ga mu a cikin littafin Jasina, littafi na huɗu, wadda kuma ina sa ran da yardan Allah littafi na ƙarshe kenan. Dan hankali na ba zai kwanta ba in ban sa shi a idona ba. Tana faɗin hakan hannunta guda kuma ta cafke wayar rigar shi inda ta shaƙe ya kalla. Sannan ya yi ‘yar murmushi cikin muryar zoliya ya ce, "Irin wannan cafka haka dukkin bikin ya mutsa mai riga, lallai kina so in sa a kulle ki a kurkuku yanzu nan na gaske." Hakan ne ya matuƙar bata dariya yadda ya taɓe fuska kamar da gaske ya ce, ta ce, "Haba ko ke ba, amma matar sarki guda gashi kuma jarumar mata tana hawaye kamar wata raguwa." Dariya ta tuntsire da shi tare da cewar, "A'a, ba wani nan, cewa za ka yi jarumar mata da maza, ai mazan ma sai dai in ba su nemi in masu sambaɗe baɗe ba." Dariya ta ba wa Sarki Haidar har ya shigala ya nemi guri ya zauna. Yana kallon ta inda take ta fama da 'ya'yan inibi, yana kallon yadda ƙaramin bakinta ke motsawa cikin nutsuwa. Ta limshe idanu sai faman taunawa take. Yayi murmushi ya miƙe ya ɗauki wani ɗan ƙaramin dutse ya wulla mata ya samu damtsinta. Tuni ta dawo daga duniyar da ta lula ta ce, "Ya dai?" Ya haɗare ya ce, "Kin bar ni babu hira sai faman tauna kike yi, ni na fa gaji, ku zo mu tafi inda za mu je kafin dare ya mana." Nan suka lura ko ina ya yi shiru cikin kogo, da sanda yake tafiya tana biye da shi. Suka gama dube duben su ba su ga kowa a kogon ba. Jasina ta ce, "To ina suka tafi?" Haidar ya shiru na mintuna sai ya ce, "Duk yanda aka yi sun tafi Kalahari ne, zo mu tafi." Suna fitowa bakin kogo suka tsaya suna tunanin yadda za su yi su tafi Kalahari babu doki, gashi kuma da nisa, suna so su tadda su Jauda. Har ta haƙura ta jingina da kogon kuwa sai suka jiyo sautin doki. Tana juyawa ta hango Zainu shi kaɗai ya nufo su. Ta juya ta dubi Haidar ta ce, "Baba ne ya turo shi, na tabbata sun isa Kalahari kenan." Isar su Kalahari kuwa, su kuwa ba su zame ko ina ba sai fada. Kamar wadda ake jiran isowarsu, mutane suka fara buɗe musu hanya domin su wuce. Jasina kam tana ɗago kai kuwa ta hango babanta, ta ga yadda suke tafiya a hankali a saman doki. Ai da gudu ta dirka daga kan dokin nan ta ruga ta rungume mahaifinta tana kuka. Ya ɗago ta yana faman share mata hawaye. Za ta yi magana kenan suka ji Hamid ya ja wani irin numfashi kamar an shaƙe shi. Idanun shi da na hawaye ta ce, "Baba, me ya same ka baba?" Kallo na biyu da za ta yi masa ne ta ga abin da ya matuƙar bata mamaki da tayar mata da hankali. Mashi ne a wuyan shi, ga jini yana malala kamar ruwa. A take ta kurma ihu ta zube ƙasa a jikin babanta tana ɓari. Da gudu Haidar ya iso inda suke ya riko Hamid yana hawaye. Abin da ya furta shine, "Ga ‘yata nan amana, kar ku cutar min da ita, marainiya ce, ku kula da ita don Allah." Ya sa wani ƙara gami da kalmar shahada ya mace a gurin. Wani ihu Jasina ta yi ta sulale daga wurin ta faɗi sumammiya. Haidar ya dubi su Jauda da suke faman zub da ƙwalla ya ce, "Ku kai Jasina, ku tabbatar ta samu kulawa." Suka yi kamar yadda ya umarce su. Haidar ya ce da sojojin yaƙi su shiga su nemo kowa kowa ya yi wannan harbin a kawo masa shi. A cikin wannan al'amari ko wani soja ne ya zo da gudu, ya yi wujiga-wujiga da shi, duk jikin shi da yanka, yana haki yana kiran Sarki Haidar. Fadawa suka tare shi gurin shigowar ɗin kuwa, amma ya umarce su da su bar shi ya ƙariso domin daga ganin shi akwai wata matsalar da ke tafi da shi. Kafin mutum ya fara magana, Haidar ya juya dubi Rizwan ya ce, A shirya gawar baba yanzu a sallace shi, mu kai shi makwancin shi na gaskiya." A lokacin ya juyo dubi mutumin ne ce, "Bawan Allah, me ya faru da kai haka? Wa ya aikata maka wannan ta'addanci, kuma daga ina kake?" Da rawar jiki mutumin ya ce, "Allah baka nasara, daga Ramale nake." Ko da Haidar ya ji an ambaci Ramale san tabbas babu lafiya, ga Sarki Hamid ya rasu, ga Jasina kwance babu maraba da matacciya, dole su Jauda su kasance tare da ita. To me ke faruwa haka? Tambayar da yawa kanshi kenan, ga baki ɗaya ya kasa tunanin abin da ya tura wasu fadawa tare da mutumin nan don ba shi taimakon gaggawa a kula da shi. A nan shirin sallatar Hamid ne Jasina ta farka. Bata bi ta kansu Dauda ba ma da suke mata sannu. A guje ta yaya ta fito, gashi gashin da duk a barbaje, ko mayafi babu. Ta zabga wani uban gumi, gashin da ya mamaye mata fuskan nan bata zame ko ina ba sai gaban gawar mahaifinta. Cikin yanayi na tausayi, bakinta na karkarwa kamar mai jin sanyi, ta ɗaga hannu tana mai hannunta na rawa, ta yaye rufin fuskar shi, ta dunkule hannu cikin kuka ta ce, "Baba, ka tashi don Allah, kar ka tafi." Abinda ta yi ta maimaita kenan, haka yasa ta tayar wa Haidar hankali, don a tunaninsu ta zauce ne. Yanda take yin abin sai da ya ba su tsoro da tausayi. Mina kuwa suka koma da ita ciki, shi ma yana ƙoƙarin danne kukan da ya kubuce mishi ne. Bayan sun dawo daga jana'izar Haidar, bai zame ko ina ba sai fada, inda ya nemi ɗakin da Jasina ke kwance. Ya iso gurin shi da Rizwan, ba su ga kowa a ɗakin ba, babu Jauda, babu Jasina, babu Aisha, babu Mina. Ya fito a fusace, dubi bafadan da ke gadin ƙofa, ce, "Ina suka tafi?" Bafadan ya ce, "Ranka shi daɗe, sun fita su huɗu, amma na ji kamar suna maganar Ramali, ban san ko can ɗin suka nufa ba." Bai ma saurari ƙarshen zancen bai juya suka nufi hanyar fita. Gudu suke tamkar za su tashi sama. Jasina ce kan gaba sai faman ƙwalla take yi, zuciyar tana ta farfasa har suka isa masarautar Ramali. Shigan suke da wuya suka ji an rufe ƙofa. Sojojin da suke gurin suka zagaye su kamar wasu masu kama barayi. Babu wanda ya motsa daga cikinsu. Tabbas Jasina ta lura da cewa duk sojojin da ke zagaye da su, kifiyar kwari da bakan nan ne a hannunsu iri ɗaya ne da wadda suka harbi mahaifinta. Ta tabbatar da cewa wannan aikin Sarki Jalaluddin ne, ba kowa ba. Abin da ya sa aka kulle musu, abin da ya kulle musu kai shine ya aka yi suka fito daga wannan kurkukun. Dauda ma abin da take sakawa kenan. Lokacin da Haidar ya fito waje, ya sa aka tara mishi jama'ar garin nan, manya da ƙanana, da manyan sojojin yaƙi waɗanda ake ji da su suka hallara. Nan Yarima Rizwan ya roƙe su yafiya, ya sanar da su cewa zai iya yin kowane irin abu ne. Ya yi Allah wadarai da kuma tir da halin kawun nan nashi ma baban shi kai. Yana kuma koyi, zai yi koyi da halin kawun shi marigayi Sarki Hamid, inda ya yi rantsuwa da hakan. Kowa ya ji daɗin wannan al'amari, saboda haka dattawan gari ba su yi wata wata ba suka naɗa shi sarkin Kalahari. Bai hau karagar mulki ba, ya ce sai ya je ya yaƙi azzaluman da suka kashe Sarki Hamid, kuma in har bai da rai ba to ya ba wa Mina wannan gadon mulkin domin ita ce ta fi cancanta. Amma idan har komai ya tafi daidai, to za a haɗa masarautar Ramali da Kalahari su zamo masarauta ɗaya ƙarƙashin mulkin sarakuna biyu, wato Sarki Haidar na Ramali da kuma Sarki Rizwan na Kalahari. Jasina bata wani tsayawa bata lokaci ba, ta zare takobi ta diro suka fara faɗa. Su zo da suka biyo ta a baya, guri ya kaure, baka jin ƙaran komai sai na haɗuwar ƙarafuna. Kafin ka ce wani abu sun gama da sojojin nan suka tsaya gurin, sai hake suke yi kamar wata zakanya. Jasina ne ke mayar da takobinta cikin rigar shi. Daga kan da za ta yi kawai ta hango munafukai guda biyu, Sarki Jalaluddin riƙe da kan ɗaya daga cikin damisar da ke gadin kurkukun nan, ya ɗaga sama yana dariya. Daga can saman benin da yake ya ce, "Me ya faru ne, Gimbiya Jasina? Ina fata ba karaya kika yi ba. Idan haka ne, wasan sun ba zai yi daɗi ba. Idan kin isa yadda na saka tsaro ɗin nan kika ƙara su, to ki zo nan domin ki ga me zai faru. Ko da yake ina so na yi magana da ke, kuma ke kaɗai, don haka ke kaɗai nake so ki zo ki same ni babu makami." Ya sake buga wani uban muguwar dariya. Jasina da idanunta suka kaɗa sun yi jajir, ta kau da kanta daga duban da take masa ta ce, "Kai ne matsoraci, kai kake tunanin takobi. To takobi ko ba shi ba, asalin makami yana nan a tare da ni, kuma asalin makami a zuciya yake." Ta furzar da mai iska tare da yadda makamanta ta nufi Jauda, ta nufe su. Jauda ta sha gabanta ta ce, Aisha ma ta ce, "Jasina, ba za mu bari ki shiga ke kaɗai ba, wannan azzalumin ba shi da gaskiya." Jasina ta yi murmushi ta ce, "Haba Aisha, ai ko kashe ni zai dera, don Allah zan shiga kuma zan ɗauki fansata wannan shaiɗanin." Nan take ta wabce hannunta ta yi Ta yi ciki. Fadawa suka bi ta da kallo. Shiganta ke da wuya Haidar suka shigo garin suma kamar babu kowa. A nan ya iske su da cikin matsananciyar damuwa, suka sanar da shi abin da ke faruwa. Hankalin shi ya tashi. Rizwan ya ce, "To yanzu me zamu?" Jasina na shiga kuwa kai tsaye fada ta nufa. Shiganta kenan ta ji an rufe ƙofa. Ta juya da sauri don ta ga wane ne daga cikinsu. Muryar shi ne ya ratsa kunnuwanta, tabbas sarkin yaƙi Amjad ne. Ta zaro ido ta ce, "Dama kai ne, me kake a nan kuma?" Ya matso kusa da ita ya makure ta da bango kamar mai neman kashe ta. Sai ta ji yana miƙa mata abu a hannunta. Ta yi amfani da shi da tunaninta, ta ji ashe ƙaramar wuƙa ce. Ta yi wata ƙaramar dariya, ya ce, "Godiya nake." Ya hankaɗa ta gefe guda ta zube a ƙasa. Jalaluddin kuma ba su san wainar da ake toyawa ba, sai dariyar ƙeta suke. Jalaluddin ya ƙaraso inda take riƙe da irin kifiyar da aka harbi Hamid, ya ce, "Ban sani ba Jasina, ko ta yaya zan fara gamawa da ke, ko in sambaɗe ki da wannan takobin, ko kuma wannan kifiyar wadda ita ce silar barin ubanki da uwarki duniya, ko kuma." Kafin ya ƙarisa ta buga masa wuƙan nan a daidai maƙogoronsa kamar mai buɗe madarar Peak. Nan take durƙusa a kan gwiwar shi, jini na malala kamar ruwa. Ta zare wuƙar ta ce, "Ka zaɓa, sai ka zaɓa." Nan take faɗi ga sai ta shure-shurensa har ya margaya zuwa lahira. Duniya kenan, dama aka ce budurwar wawa. Akan san abin duniya har ka kai kanka ga halaka. Ta juya ta dubi sarkin yaƙi ta ce, "Ina Hashim?" Ya nuna mata ƙofar fita ya ce, "Ya fice tuntuni." Allah sarki, rayuwa kenan, mu bi shi. Jasina ne ta wani muguwar dariya ta ce, "Kar ka damu, ya yi gudun gara ne ya tadda zago. A yanzu haka jikina na bani zaki na Haidar ya riga ya iso." Nan suka ɗunguma suka yi waje su ɗin ma. Suna fita ba su tarar da su Hashim a raye ba, amma kuma kamar mutuwar kasko suka yi da su Jauda. Da gudu Jasina ta yo kan Jauda da take kwance a gurin matacciya, ta rungume ta, kuka take duk ta susuce. Su Mina ma na durƙushe a gabansu suna kuka. Haka ranar Jasina ta kwana tana kukan zuci wadda ya fi kuka ciwo. Allah sarki, rayuwa kenan. Bayan shekara ɗaya da faruwar haka, zaune yake akan kujerar mulkinsa yana magana da Waziri Jabir. Sarki Haidar ne cikin kaya na alfarma na sarauta, sai hira suke yi wadda har masu gadi ma suna sa baki. Ana cikin hira da raha da jin daɗi, Waziri ya ce, "Allah ya baka nasara, zan iya tafiya gida yanzu?" Haidar ya murmushi ya ce, "Me zai hana? Ko so kake yi ka yi tafiyar dare? Baka ga yamma ta kawo kai ba?" Waziri Jabir ya yi murmushi ya miƙe ya nufi hanyar fita. Damƙo hannunta irin na harbin tsuntsaye, danƙo ne a hannunta kai irin na harbin tsuntsaye akan kujerarta, ta sake masa ɗaya a hannun shi, ko girgiza bai yi ba ya basar. Ta sake na biyu ko a jikin shi, ta ƙara sau uku. Ya juya don ganin mai aikata masa haka. Haɗa idon da za su yi kuwa, ta zaro manya-manyan idanunta da suka sha ado da kwalli. Ta tattara doguwar rigarta ta ruga a guje ta tafi zuwa lambu. Murmushi kawai ya yi tare da miƙewa, ya kwashi duwatsunan da ta jefo masa ya fice. Bai san inda ta nufa ba, shi dai kawai ya bi yana ta kallon inda mutane kowa ke gudanar da al'amuran shi cikin lumana. Wasu yara kyawawa sun kai biyar suka rugo da gudu suka rungume shi suna dariya. Ɗaga su sama yake yi yana yi musu wasa. Wata ta zo wucewa ɗauke da kwando mai cike makil da kayan marmari, ya tsaye da ita ta kawo ma yaran nan. Ta ce, "Allah shi taimake ka, Sarauniya Jasina ke da buƙatar su." Murmushi ya ce, "Ki ba su, a kai mata wasu. Tana ina ne ita?" Matar ta ce, "Tana cikin lambu." Gami da miƙa masa kwandon ta wuce. Shi ko ya durƙusa gaban yaran ya ajiye musu kwandon ya ce, "Bismillah." Kowannen su ya ɗeba, shi ma suna ta saka mishi a baki, sai da ya ga sai loda masa suke. Ya miƙe ya ce, "Yauwa, maza ku cinye kafin na dawo yanzu." Ya wuce ya bar su suna ta fama.
Ba ma mutane ba, hatta dabbobi sun san akwai ‘yanci da mulkin jin daɗi a Ramali. Yana leƙowa kuwa suka haɗa ido. Ta ruga da gudu, ya bi ta da gudu. Gudu take yi yana binta a baya, sai fama da doguwar riga take yi. Hakan ne yasa ya cin mata. Ya ɗaga dutsen da ta hurga masa kamar zai rama, ya je daga waje wani mayaƙi ya ce, "Allah ya baka nasara. Sarkin Kalahari Rizwan ne tafe da sarauniya Mina." Jin hakan ya sa ya sauke hannun shi ya ce, "A shirya musu tarba ta musamman. A sanar da sarkin gida." Mayaƙin ya ce, "To ranka shi daɗe." Sarki Haidar ya mai da duban shi ga Jasina ya ce, "Kin take sa'a, yau da sai na rama jifan da kika min." Ta rungume shi tana dariya ta ce, "Kai dai ka ce ka ji tsoro, kar na fille maka kai yanzun nan." Ya bushe da wata irin dariya ya ce, "Ni ɗin? To ko za mu gwada ‘yar ƙashi ne? Ai kuwa ko ba mu gwada ba, ka san na fi ka ƙarfi." Ya sake bushewa da dariya ya ce, "Ƙarfin cin tuwo ba? Yanzu ma na ga an taho da ƙaton kwando cike maƙil da kayan marmari, wai naki ne." Tuni ta haɗa rai ta ce, "To ka san ba ni kaɗai ba ce ai shi yasa." "Oho, na gane. Kar ki yi ma ɗana dai sharri, don na san ki da sharri. Ke kaɗai kike cinye kayan ki, wai sai kina yi ma ɗana sharri." Ta bugi ƙirjin shi da hannunta ta ce, "Ni kuwa zan rama ai kuwa." Kama hannunta ya suka fice, suna tafe yana tsokananta. Haka rayuwarsu ta kasance cikin farin ciki da kwanciyar hankali, so da ƙaunar juna, gaskiya da riƙon amana, inda suka ziyarci junansu daga su har Rizwan. Aisha ta auri abokin Rizwan ne Majid, inda aka kuma su ma suka zauna a gidan Binanzir, don yanzu kam ba ta nan. Dama ba gidanta ba ne, mallakin su Aisha ne. Majid kuwa likita ne, babu maganin da bai sani ba a fannin shi da dama, yadda yake haɗawa abubuwa ba kaɗan ba. Saboda haka wannan babban gidan ake kiran shi da gidan Majid likita. A kwana a tashi, yaran Jasina biyu, na farko sunan mahaifinta ne wato Hamid aka sa, na biyun kuma mace ce mai suna Jauda. Yara ne kyawawa, kyawawan gaske, son kowa ƙin wanda ya samu, ba dai wanda ya rasa ba. Ɓangaren Mina kuwa ɗanta ɗaya ne mai sunan mahaifin Haidar wato Mahmud. Aisha kuwa mace ta haifa, sunanta Samira, sunan ƙanwar Majid da ita suke kiranta. Gaba ɗaya suna cikin farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Zalunci ya kau, mulkin rashawa da 'yan zamba da zalunci da zamba cikin aminci ya kau. Gaskiya da amana, zaman lafiya da kwanciyar hankali ya samu. Wannan shine ɗan takaitaccen labarin Jasina. Dama an ce in ka ƙi sharar masallaci za ka yi ta kasuwa, kuma abin da ka shuka shi za ka girbe. Masu iya magana kuma sun ce rabon kwaɗo baya hawa sama. Haka zalika kuma duk abin da Allah ya ƙaddara za ka samu, to tabbas babu makawa sai ka same shi. Amma idan ka sa son zuciya, to lallai zai zamanto sanadiyar zubar ruwa daga idanunka a gare ka. Sai dai in ce Allah ya sa mu dace da rabo mai amfani. Godiya ta ta tabbata ga Allah Ubangijin halitta, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kawo har zuwa ƙarshen wannan ɗan labari wadda na kammala shi, wannan ɗan littafi mai suna Jasina. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kammala wannan ɗan takaitaccen labari mai take Jasina. Darasin da ke ciki abu ne da suke a fili. Zalunci, yaudara da cin amana, zamba cikin aminci, abubuwa ne da suke nan a fili wanda sun kau. Allah ka sa mu dace, amin. Kafin na rufe wannan ɗan littafi ɗin kuwa, zan iya miƙa godiyata ta musamman ga ɗaukacin ilahirin masoya da kuma masu sauraron littattafan da muke karanto muku na ko'ina a faɗin duniyan nan. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama lafiya. Haka zalika kuma ɗan bayani da zan yi mana abu ne da yake a fili.
Ce ɗan tunatarwar mu. Zan ɗan yi bayani ne game da Ramadan. To shikenan, alhamdulillah, duka duka na bar ku a nan. Amma kuma fa na ce zan ɗan yi magana akan Ramadan ko? To ba zan dai fasa ba. Zan yi magana ne a ɓangarori biyu duka, na makaranta da kuma masu sauraro. Haƙiƙanin gaskiya, Ramadan daban ne saboda wata ne guda ɗaya a shekara. Yana da kyau mu yi haƙuri da komai a Ramadan, mu koma ga Allah. Mun kasance masu kurakurai ne. Mu yawaita tuba, mu yawaita tuba, mu yawaita salatin Annabi. Ga Ramadan ɗin ya zo. Tunda ina ga duka duka yanzu bai wuce saura sati a fara Ramadan ba. Tunan Allah, roƙona a gare ku shine, ga kuma wani annoba da muke ciki, shi ma kar mu manta. To dan Allah ‘yan uwa, mu dage, mu dage, mu dage da addu'o'i. Allah ya yi mana maganin wannan fitintunu da masifun da muke fama da shi. Wanda kuma gashi kuma wani irin yanayi da aka fara fuskanta tun kafin Ramadan. Wannan zan iya cewa zan iya kiran shi da ɓatan basira. A hana mu sallan Juma'a, kuma inda zan ƙara za ku ƙara tabbatar da abin ɓatan basira ne. Wai za a ba da dama a ci kasuwa, amma ba za a yi sallan Juma'a ba, saboda cutar corona ba ta kama mutane sai a sallah. To idan ba ɓatan basira ba, menene wannan? Ka hana mutane ibada, amma za a ba da dama a ci kasuwa saboda kasuwa shi ba cunkoso ba ne? To duk inda kake, idan har Allah ya kaddara wannan cuta za ta kama ka, to tabbas za ta kama ka ko cikin uwarka kake. Bare kana duniya ka shaƙi iskanta, ka san komai a cikinta, sannan wai ka ce cutan ba zai kama mutane ba sai a sallah? Wannan ba shashanci ba? Hakikanin gaskiya, a nan ne na ƙara rena wa mutanenmu, shugabanninmu da malamanmu wasu gurɓatattun cikinsu. Don hakikanin gaskiya gurɓatattun aka ja su. Wai ana ganin samun ire-irensu a tafiyar wannan gwamnatin za a samu wani abubuwa na alfanu, sai ma na ɓatanci. Ko da yake babu mamaki, tunda fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa fitinan ƙarshen duniya malamai ne za su tada ita, kuma fitinan za ta dawo ta ƙare a kansu. Hakikanin gaskiya malamai kaɗan ne waɗanda suka kasance na Allah, amma sauran gurɓatattun banza ne. Kowa damuwan shi kawai ya cika asusun shi da kuɗi, ya cika aljihun shi da kuɗi. Babu ruwan shi da halin da talaka zai ci. Kaso 75 na talakan Najeriya sai sun fita suke nemo abin da za su kai wa iyalansu. Ka zo ka kulle su a gida, ka hana su fita, bayan ba su da abin da za su ba wa iyalansu. Saboda tsabar zalunci, tsabar zalunci da yawa mutanen nan yawa. Ba ku ba ma mutum komai ba. Su kuma masu kuɗin su ma da wani irin toshewan ƙwaƙwalwa ko kuma riya ne zan iya cewa ne, to ban sani ba. Ka san inda talakawa suke a garinku, a local government ɗinku, a anguwanku, ba za a rasa talakawan da za ka taimakawa ba. Amma saboda san a sani da kuma aikata riya, wai sai ka ga masu kuɗin in za su yi taimakon, wai sai su tashi suna ba wa ɓarayi. Ka je kai wa gwamnati, ka kai wa gwamnati abu, wai ka ce a raba wa talakawa. Kai baka san talakawan ba ne da ba za ka iya bi ka raba wa talakawa ba, ka kai wa ɓarayi ka ce a raba wa talakawa. To ta ne za su raba? Zaluncin nan ba zai taɓa daina ba. Gyara wannan ƙasan sai dai Allah. In kana da niyan taimako, za ka taimaka wa mutane na anguwanku, na garinku, na yankinku, na shiyanku. Amma ba wai ka kai ma waɗanda su ma dama 'yan babakere da handama ne ka ce su ba ma talaka ba. Har duniya ta tashi wani talakan ba zai san ana yi ba. Masu ɗan ƙoƙarin ne da suke iya ƙoƙari su yi abin da za su yi. Su ma ɗan ƙoƙari suke ɗan iya ƙoƙarinsu. To ga Ramadan, dan Allah ‘yan uwa mu tashi mu kai kukanmu ga Allah ya yi mana maganin azzaluman nan. Duk wani Wanda yake gurɓatacce ne, ya Ubangiji Allah ka fi mu sanin shi, in ba zai shiryu ba Allah ka yi maganin shi. Duk mai takura wa talaka ya hana shi nutsuwa, ya takura masa, Allah ka takura mishi. Masu shiryuwa daga ciki kuwa sai dai mu ce Allah ka shirye su. Yan uwa, kuma kiran da zan yi a gare ku shine mu tashi mu kama addu'a, mu koma ga Allah, shine kaɗai zai mana maganin komai. Tunda an hana mu sallan juma'a, an ce ba za a yi ashin ba, an ce ba za a yi tafsiri ba, ba za a yi kaza ba, to abubuwan nan kuma a hakan, to in masifa ta zo an ce mu koma ga Allah mu roƙe shi, to wannan masifa ta zo kuma an ce wai ba za mu yi sallah ba, to ta ya za a yi mu roƙi Allah? Abubuwa da dama wanda ba a taɓa yin su ba sai a yanzu. Allah ya kyauta. Don haka sauran bayanan ba sai na yi muku shi ba, hatta mu ma muna buƙatan addu'o'inku, a saka mu cikin addu'a. Ga Ramadan ya zo, sai mun haɗu a littafi na gaba. Muntas.